Gidan Yari, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Don haka ya ƙara yi wa Abdallah iso ya shige suka shiga saman Malam. Ganin har an fito a sallar magariba sun kasa bata waje ko za ta fito ya saka ta zuro ƙafarta a hankali. Ta fita a motar da Lifton ɗin Malam sai 'yar fas ɗinta. Bata kula kowa ba ta shige ɓangarenta ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta faɗa bayi ta zauna ta shiga kuka. Ita kanta bata san kukan me take yi ba. Mari dai a gidan duniya ba kalar wanda bata sha ba. Ta sha duka bare wani mari can. Sai da ta ji muryarta na shaƙewa sannan ta sassauta ta kunna ruwa ta wanke fuskarta. Ta ɗauro alwala ta fito a ɗakin. Sallah ta tayar cikin natsuwa ta gabatar sannan ta miƙe saman gado. Ta kashe wayarta gaba ɗaya ta shiga neman hutu. Abdul kam sai da matan Malam suka hau da kansu ɗaya bayan ɗaya suka gaisa. Ya gabatar da shi a matsayin wanda Hafsat ke gidansu. Ido-ido suka rinƙa yi kowacce na ciki na ciki. Har Malam ya sallame su suka fito a ɗakin. Sai da Abdul ya kusan raba dare don kuwa sun jima da Malam suna tattaunawa kan lamarin duniya. Kafin ya miƙe ya sauko bayan sun yi sallama da Malam ya roƙi da ya yi zamansa ba sai ya raka shi ba. A lokacin da ya sauko ya ɗan jima yana kallon ƙofar da ya tabbata ita ce ta Mama, kuma a ciki ɗakin Hafsat yake. Sai da ya ga daren na ƙara yi sannan ya juya ya fice a gidan. Ya tar da direban da ya kawo masa wata motar har ya fara barci bawan Allah. Ya tashe shi suka tafi. Ko da suka ƙarasa gida wanka kawai ya yi. Ya gabatar da shafa'i da wuturi. Ya gama addu'o'insa har ya zo shafawa ya lumshe idanuwansa. Wata addu'ar ya kamar haka: Ya Allah, ka kare ni da mugayen mutane. Allah ka ba ni amini mai tsoronka, wanda zan shiga aljanna dalilin zumuntarmu. Allah ka raba ni da mugayen mutane. Bugun zuciyarsa ne ya ji na neman canzawa, sakamakon ƙoƙarin tuno irin abin da ya faru tsakaninsa da Muhammad da kuma irin hukuncin da ya masa. Da sauri ya ɗauki carbinsa ya shiga jan salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yi yake ba ƙaƙƙautawa, a hankali ya rinƙa jin natsuwa na ratsa masa zuciyarsa har ya nemi damuwarsa ya rasa. Bai tashi a wajen ba sai da ya roƙa wa Malam gamawa da duniya lafiya, domin shi ya ba shi sirrin salatin Annabi. Da ba don ya riƙe sirrin nan ba, da bai san idan ransa ya ɓaci ina zai tsoma ransa ya ji daɗi ba. Sai da ya kwanta saman gadonsa yana runtse ido ya ji fas ƙarar marin da ya sakar mata. Da sauri ya buɗe idanuwan nasa. Hannunsa ya ɗaga yana kallo, hannunsa na dama wanda da shi ya mare ta. A hankali ya mayar da hannun ya ajiye a fili ya ce, "Amma me ke damun zuciyarki Hafsana? Me ya sa kika zuran ido ba ki ce da ni komai ba? Na mare ki na yi miki ihu a kai. Duka kina kallo na ba ki bani amsa daidai da ni ba. Da gaske suna mugun takura ki a gidan nan? In dai dalilin su kike cikin yanayi na rashin walwala, zan saka a yi maza a yi aurenki ko na maido ki nan a matsayin bodyguard ɗina har a miki aure ki yi tafiyarki gidanki." Wayarsa ya ɗauko yana kallo. Sunan BS da ke cikin wayar ya ƙura wa ido. Ya so ya rubuta masa saƙo sai kuma ya fasa. Juyawa ya gyara kwanciyarsa da niyyar idan ya kai gobe lafiya zai nemi BS. Za su yi da wajewa idan ya auri Hafsat ya wulaƙanta masa ita wallahi sai ya yi shari'a da shi. Ɗan rainin hankalin banza ɗan rainin hankalin wofi. Dalilin wulaƙanta ta da Muhammad ya yi ba zai yarda kowane ƙato ya wulaƙanta ta a gidan aure ba. Idan da hali zai saka kyamara don ganin irin zaman da suke, don kar ya je ana cutar ta. A inda ta zama lusarar nan. Sai da Mama ta gama sallolinta ta shiga ɗakin Hafsat. Nan ta tarar da ita ta yi wani kwanci a takure tana barci sai sauke ajiyar zuciya take. A hankali ta shafi gefen fuskarta da ya tasa kaɗan. Ya kumbura irin an dake ta nan. Ƙura mata ido ta yi cike da tausayawa. Ko wa ya dake ta, me ya haɗa su? Ledar botik ɗin da ta aje ta buɗe ta ga Lifton ɗin da ta siyo. Murmushi ta yi ta mayar mata da kayanta ta miƙe ta fita a ɗakin tana mai yi mata fatan alkhairi a ƙasan zuciyarta. Bayan Hafsat ta yi sallar asuba wanka ta kuma yi ta canza kayan jikinta na barci. Ta saka hijab ɗinta na sallah ta ɗauki ledar Lifton ɗin Malam da canjin jakka biyun da ya bata na taksi ta fito. Ɗaya daga cikin yaran gidansu ke wulgawa jifa-jifa, domin safiya ce, ƙarfe 7 da wani abu, ga shi ba makaranta. Da ido suke bin ta ba wanda ya gaishe ta cikinsu, don kuwa iyayensu sun faɗa musu daga yawon banza ta dawo kar wanda ya girmama ta. Ga shi dama ta girma fiye da yadda Malam ke barin 'ya'yansa mata su kai bai masa aure ba. Hakan ya sa duk suke mata wani gani-gani. Sannan suka yarda da maganar iyayensu.
A hankali ta ƙarasa ƙofar ɗakin mahaifinta. Hannunta ta saka ta tura ƙofar da sallama a bakinta. Tana shiga ta rinƙa jin maganar Hajiya uwar gida kenan ran gida, matar Malam ta farko, tana magana kamar haka: Amma Malam, yaya za ka rinƙa nuna rashin adalci a tsakanin 'ya'yanka ƙiri-ƙiri? Nan Zakari tafiya ce ya yi neman kuɗi don ka hana shi, da ya dawo ba irin abin da bai gani ba da ni kansa mahaifiyarsa. Amma Malam, ita 'yar gwal ɗin shekarar ta nawa ba ta gida, ba aure aka yi mata ba, ba karatu aka kai ta ba. Ba wani makaranta aka kai ta ba, rana tsaka a dawo da ita cikin 'ya'yanmu ƙananu, a shigo da ita cikin gida gaban kowa a rinƙa yi mata oyoyo ana murnar dawowarta. Ana rungumarta ana nuna mata farin cikin ganinta. Malam, baka tsawata ba, baka tara 'ya'yanmu baki ɗaya ka yi faɗa ka hukunta ta ba, baka nuna wani ɓacin ranka ba. Hasali ma killace ta ka yi ka yi mata ɗinkuna. Ba ta yi mana aikin fari ba bare na baƙi a cikin gida. Tana naɗe a ɗaki tana cin abin da ta yi muradi, tana shan abin da ta ga dama. Ƙarshe Malam, da girmanta shekara kusan 22 har damar ta zauna tana maka zance a cikin gidanka da wani ƙato, wanda ba tsare su ake ba bare a san me suke yi ko suke cewa ba. Malam, a jiya a kawo mana wani gabjejen ƙaton da ba shi da fara'a. Ya zo ya tsaya a gabanmu ƙiƙam yana hararar mu wai a gidansa ta zauna. A faɗi haka a gaban 'ya'yanmu warwararru da ƙananu. Malam, ƙwaƙwalwar yara me ake so su ɗauka? Me zai hana su koma gobe su tafka tsiyar da ta tafka su kuma dawo mana gida kai tsaye? Ko da yake su sun san ba 'ya'yan so ba ne ba, ba za su yi hakan ba. Amma gaskiya Malam, ƙorafinmu kawai a san abin yi. Idan da hali a fitar da ita a kai ta can wajen dangi har a yi mata aure. Ko a maida ta gidan su yaron da ya zo jiya mu ga idan shi iyayensa za su aminta. Ana masa irin haka a cikin gida. Ba aure ba komai. Malam da ke zaune tun da ya ba ta damar magana shiru yayi yana sauraron ta har ta gama. A hankali ya shiga bin sauran matan da kallo. Kowacce na zaune kusa da ita, da alama shawara aka yi na abin da za a faɗa masa, sai aka baiwa wacce tafi kowacce tsaurin ido da rashin tsoron zuciya ta faɗa masa. Dubansa ya kai kan matarsa mahaifiyar Hafsat, kanta a sadde yake. Ko ɗaya ba a ganin fuskar ta bare a gane yanayin da take ciki. Sai yatsunta da take ta murzawa tana ƙarawa tamkar wanda take son canza musu kalar fatar su da ke jikin hannun nata. Dubansa ya ƙara kaiwa kan matarsa, wacce ita ce ya dace ta zama mai dattako, mai tsawatarwa, mai tausasa murya, mai nasiha a gare su da shi kansa. Amma ƙananun sun turo ta, ita ce yau ta buɗe baki ta ɗaga muryarta sama da tashi. Ta gaggaya masa maganganu irin haka akan uwa. Shi da yake rayuwa a takure, yana ɓoye nuna soyayyar mamansa a gaban 'yan uwanta don a zauna lafiya, ashe bai tsira ba. Shi da yake nuna kowane ɗa da ya haifa ɗaya ne a wajensa, ashe ba tsira ya yi ba. Mai ya rage 'ya'yansa da shi, buƙatunsu, tarbiyya, ilimi ko walwalarsa? Ba wacce ya hana musu, kowanne ya ba su wadatacce kuwa. Me suke so da shi ne? So suke ya rufe mamansa da duka kan laifin da bata aikata ba? Ko a kan zarginsu suke so su dawwama har ma suke ikirarin ya fitar da ita daga gidansa? Mamansa, mamansa ce suke so ya wulaƙanta haka? Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi wacce ta saka mama ɗago da kanta a hankali ta saci kallonsa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Tausayinsa ne ta ji ya kama ta. Haka kuma sai ta ji haushin Hafsa ɗin. Tun tana ƙarama ake irin haka a kanta. A da yana da ƙarfi da yarunta, a yanzu da ya fara manyanta ma ba zai huta ba. A bar mata mijinta ya huta haka. In dai a kai Hafsat ne, insha Allah idan bata samu miji ba ma ita za ta kai ta inda za ta kai ta. Insha Allah za ta samu ya yarje mata ta kai ta nesa da gidan. Ko kowa zai kwantar da hankalinsa akan kishin zamanta a gidan da suke. Kallonta ta kawar. Idanuwanta ne suka sauka akan kwalin Lipton ɗin nasa da ta ajiye ta juya. Gabanta ne ta ji ya faɗi. Kar dai a je ta je. Dama akwai ta da safkon zuwa wajensa su yi karatu kafin su yi ta hirar duniya. Yakan yi mata labarai su sha dariya. Yakan yi mata bayanin dukiyarsa, kai har ma da shawara. Kanta ta sadda sai kuma jin muryar Malam ta ya ce. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ku tashi ku tafi." Kowacce sai da ta kalle shi. Baki mama uwar gida ta keɓe kafin ta fara miƙewa da sauri ta yi gaba. Ƙasa-ƙasa kuwa sai gunaguni take. Bayanta suka rufa mata. Sai mama kawai a zaune kanta a sadde. Abba ya kawo dubansa wajenta cikin kakkausar murya ya ce, "Ba na ce ku tafi baki ɗayanku ku bani waje ba?" Da sauri ta miƙe tsaye tana mai da kukan da ke cin zuciyarta. Juyawa ta yi har ta kusa fita a ɗakin ya ce, "Daga yau a fara shirya uwata."
Insha Allah zan karɓi kuɗin aurenta ƙarshen makon nan. Mama kam kanta kawai ta gyaɗa ta fice a ɗakin. Wannan shi ne a dake ka a hana ka kuka. Shi dama Malam idan ransa ya ɓaci kowa ma haɗawa yake ya hukunta, ba ruwansa abinsa. Yanzu dai sun jaza masa faɗa da fushin Malam. A kan mamansa ransa na ƙololuwar ɓaci fa. Sai da suka fita baki ɗayansu Malam ya ɗauki ƙatuwar wayarsa irin raka ni bayi ɗin nan mai hasken tsiya, ya latsa lambobi ya samo sunan da yake nema ya danna kira. Abdul da ke zaune yana shan Lipton don safiyar yanzu ta waye a wajensa. Ya ɗaga kiran cikin natsuwa ya yi sallama. Sai da suka gaisa a mutunce sannan Malam ya sauke ajiyar zuciya. Cikin yanayin natsuwa ya ce, "Ka yi haƙuri na yi maka kiran sammako ko?" Abdul ya ajiye ɗan abin shan Lipton ɗin da ke hannunsa ya gyara zama tamkar Malam ɗin na gaban shi ya ce, "A'a, ai na jima da farkawa Malam." Malam ya ce, "Masha Allah. Dama ina so ne na faɗa maka ka faɗa wa wannan yaro mai neman auren uwata. Idan har da gaske yake ya turo da magabatansa. Sannan ina so ka taimaka min wajen bincike kamar yadda ake yi." Shiru Abdul ya yi har sai da Malam ya dubi wayar yana faɗin, "Ko dai bai ji ba network ɗin nan da ba shi da tabbas." Abdul ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Insha Allah Malam, zan shigo idan na sauka a aiki." Sallama suka yi Abdul da Malam. Nan Abdul ya miƙe ya nufi ɗakinsa don kimtsawa ya tafi wajen aiki. A lokacin da ya fito suka haɗu da Na'ima ta sha doguwar riga ja mai duwatsu, rigar ta bi ɗan jikinta mai tsari. Ƙoƙarin ƙarasawa ɗakinsa take suka haɗu a nan falo. Hannunsa ya saka ya kamo ta jikinsa. Goshinta ya sakar wa kiss ya shafi gefen fuskarta. Kafin a hankali ya ce, "Zan tafi wajen aiki." Idanuwanta ta lumshe kafin ta ce, "Zan yi missing ɗinka." Murmushi ya yi mata sai kuma ya juya daga shi sai key ɗin motarsa ya ɗauki hanya. Ya yi aikin awa 3 a kamfaninsa na atamfa, daga nan ya ɗauki hanyar doguwar tafiya. Hankali kwance yake ratsa jejin har ya ƙaraso ɗan nesa kaɗan da wajen. Sannan ya sauka ya ɗaga hannayensa sama sakamakon mai tsaron da ya kurma ihun ya ɗaga hannayensa sama. Sannan aka shiga tambayarsa waye shi, wa ya zo nema, wa ya gwada masa wajen. Shi dai a tsaye yake har suka ƙaraso inda yake suka shiga da shi wajen horon bodyguard ɗin. Suna masu taka-tsantsan da mamakin waye shi kuma daga ina ya zo masu wajen sirrin nan. Sai da aka yi jiran GN ya zo sannan suka sake shi bayan ya ba da umarni. A hankali suke takawa GN da shi. Cikin yanayin mamaki GN ya ce, "Yaya aka yi ka kawo kanka wajen nan?" Abdul ya kalle shi ya ce, "A ranar da aka maida mu tare da mahaifiyata, tun a ranar na saka muku abin da zai nuna inda kuke don tsaro. A ranar na san inda kuke, ba a dai fallilin da zan zo ba ne sai yanzu." GN ya jinjina kai yana kallon sa, wato dai shi bai yarda da kowa ba. Abdul ya ce, "Waye BS? A ina iyayensa? Ta yaya ya zo base? Menene halayyarsa?" To masu saurare, bari mu dakata.